Na'am. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Na'am, bismillah, kunna mana speaker nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وزليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله من gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muwasalan wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 5 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan miladiya 2026. A cikin wannan karatu namu mai albarka, a cikin wannan tafsiri na Safwatut Tafasir na Sheikh Muhammad bin Ali Sabuni radiyallahu ta'ala an. Karatun mu jiya ya tsaya mana a aya na 172, ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarni wa muminai. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, to kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa daga tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. Sa'annan washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna, sa'annan ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'iman da ya muku na wannan arzikin da ya muku, in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun kasance wa Allah Tabaraka wa ta'ala wa shi kaɗai kuke bautawa. To yau karatun mu zai tashi innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal kindiri wa ma uhilla bihi li ghairillah faman ittara ghayra bagin wala adin fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya umarci muminai su ci daga, wato su ci daga tsarkakan abin da ya azurta su da shi, ma'ana alhala'il kenan, at-tayyibat. To a nan kuma Allah zai mana bayani game da alhara'im, ma'ana almuharramat, nau'in kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa dan adam. Sai ce inna ma harrama alaikumul maitata, iyaka kawai Allah ya haramta muku macaccen abu ne. Abin da yake macacce babu ruhi a jikinsa, to haramun ne mutum ya ci shi. Abubuwa matattu guda biyu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta su ɗan adam ya ci ko da ba su da rai, shine alhutu wal jarad. Alhutu kifi, wal jarad da fara. Wannan nau'in abubuwa guda biyu su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta maka ka ci su ko da sun mutu. In ka kama kifi, ko da wannan kifin ya mutu, ko a ruwa ya mutu, ko a wajen ruwa ya mutu, halal ne ka ci. In ka kama fara, ko macece ne, shi ma halal ne ka ci shi. Amma koma bayan alhutu wal jarad, duk wani abu in dai macece ne, to wannan haramun ne da mai ci shi. To shine inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku macaccen abu, waddama da kuma jini, wa lahmal kindiri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da kuma dukkanin abin da aka yanka in ba a ambaci sunan Allah gurin yanka wannan abin ba, to shi ma wannan abin haramun ne ka ci shi.
To kaga waɗannan abubuwa, innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal kindiri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi. Duk wannan su ne asnaf na abubuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta maka ka ci daga cikin nama. To idan ɗan adam ya duba sai ya ga cewa dukkanin addarar ɗin wato yana dawowa kansa ne. Ma'ana akwai abin da ake ce masa masalihul bashariya, ma'ana abubuwan da suke kulawa da rayuwar ɗan adam. To a shari'ar musulunci, duk abin da kaga musulunci ta halatta maka ka yi mu'amala da wannan abin, to in ka koma a tunanance ko a likitance da ka ga wannan abin tana da maslaha a rayuwanka ta ɗan adam. In dai musulunci ne umarce ka kai wannan abin. Sa'an nan duk abin da musulunci ya haramta maka ya ce kar ka aikata wannan abin, to in ka duba da ka ga akwai abin da yake kawo addarar lil masalihil bashariya, akwai abin da yake kawo cutuwa wa rayuwar ɗan adam. Da Allah ya ce maka kar ka ci macaccen abu, to shi Allah in ka ci wannan macaccen shi ba shi da ka cutar ba. Da ka samu akwai wata illa ne cikin wannan macaccen abun wanda illan yana dawowa ne zuwa tattare ga kai. To duk abin da kaga Allah ya ce maka ka aikata, to akwai maslaha insaniya a ciki. Duk abin da kaga Allah ya ce maka ka bari, to akwai darar insaniya, akwai cutar da rayuwar ɗan adam a cikin sa. To shine inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku macaccen abu, waddama da jini, wa lahmal kinziri da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da dukkanin abin da aka yanka wanda wato ba a ambaci sunan Allah gurin yanka wannan abin ba, ko kuma aka ambaci sunan wani abu maimakon sunan Allah. Misali yanda wato mushrikai suke yi idan da su yi yanka, suna cewa bismillata ne, ko bismil Uzza, ko bismi manata, ko bismi yagusa, ko kuma bismi yaquka. Ma'ana kowace kabila an da ta yi yanka, to da ta kira sunan Allah wannan kabilan ne ta yi wannan yankan da shi. To shi ma wannan haramtacce ne. To shi yasa a nan akwai wani matsala game da cin abincin Kirsimeti. Shi mujarradin abincin Kirsimeti dafaffe wanda da a dafa ka ci shi, wannan halaccece ne. Allah ya halatta mana abincin Ahlul kitabi, su ma Allah ya halatta musu abincinmu. To amma abincin ahlul kitabin ya zamana babu nama a cikinsa. In kuma da ka ci da naman su, to ka tabbatar wannan naman musulmi ne ya yanka, kuma lokacin da za a yanka naman an kira sunan Allah. Din dukkanin abin da aka yanka shi ba tare da an kira sunan Allah ba, babu marabansa da mushe, sai da karatun yanka ake ci. To kaga da ka iya cin abincin Kirsimeti, misali dafaffen shinkafa ko wani abu wanda dai ɗan adam ne ya dafa shi ya soya, saɓanin nama. In kaga ka ci nama wanda yake ba na musulmi ba, so ce ka tabbatar da cewa eh lallai musulmi ne yanka wannan nama din. Din da aka ga waɗansu Kirista saboda zamantakewar mu'amala, in Kirsimes ya zo, to ƴan uwa musulmai suke nemowa su yanka musu abin yankansu, saboda idan sun ba su nama din su ci. To ma uhilla bihi li ghairillah, duk abin da aka yanka shi ba tare da an ambaci sunan Allah ba, shi ma wannan ya shiga daga cikin almuharramat wanda ba a so ka ci shi. Sa'an nan sai yanka azzaka. Da aka ga waɗansu wanda ba musulmai ba, idan misali da su yanka dabbansu, misali idan alade ne, sai kaga an nemi itace ne ko wani abu haka an buge shi da shi. Idan an buge shi da wannan abin ya mutu, to daga baya kuma sai a zo sai a ɗauko shi, sai a je ko a babbake shi, ko kuma a feɗe shi, ko a yi wani abu makamancin haka. To a ƙa'idan musulunci wannan yanka dabba da ake yi da sunan Allah ɗin nan, duk wani jini da yake wato akwai cuta a jikinsa wanda ya ta'allaka da wannan dabban, to wannan yanka shi zai fitar da wannan jini ɗin. Amma dabban kuma da ba a yanka shi ba aka zo aka buge shi, misali da itace ko kare ko alade ko ma wani irin nau'in dabba, to wannan jinin da yake jikinsa dai kume a jikinsa ne ya kasance ya haɗe tare da nama. Dukkanin cutan da ya ta'allaka da wannan dabba ɗin, duk wanda ya ci wannan nama ɗin shi ma dai iya wato tasirantuwa da wannan cuta ɗin. To kaga har yanzu dai ana nuna maka duk abin da kaga musulunci ya ɗaura ka akai na karantarwan addinin musulunci, na karantarwan sunnan manzon Allah, to akwai wata maslaha na ɗan adam a gurin. Idan kuma ɗan adam ya kaucewa misali wato al'awamirul ilahiyya, ɗan adam ya ƙiya masala, da kuma annawa arrabbaniya, abubuwan da Allah ya hana ɗan adam ya ƙiya guda, to da ka samu wannan abubuwan suna taruwa su cutar da ɗan adam. Da Allah ya ce maka kar ka sha giya, wannan shan giyan in ka sha babu abin da za ta yi wa Allah. A'a, kai ne giyan zai cutar da kai. Da Allah ya ce maka kar ka yi zina, in ka yi zinan ba abin da zai cutar da Allah, Kai ne zinan da ya cutar da kai. Da Allah ya ce kar kai sata, in ka yi sata ba abin da zai cutar da Allah, kai ne wannan satan zai cutar da kai. Kamar yadda aka ce maka ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, wannan amfanin yana dawowa ne zuwa gare ka. Shi yasa a wani hadisi qudsi Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana ta harshen manzon Allah: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidun minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Allah ce da a ce na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku tsoron Allah su dai taru ya zama kamar tsoron Allah Sayyidina Abubakar ne, to ma zada zalika fi mulki shay'an. Allah ce wannan fa babu abun da zai kare ni a cikin mulki na. Kasa zalika fi mulki shay'an. Da a ce da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku zuciyansu dai kangare ƙarshen kangarewa. Allah ce ma na kasa zalika fi mulki shay'an, haka ba zai tawaye komai a cikin mulki na ba. To al'awamir wan nawahi al'ilahi ala kuma ka bi karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga rayuwar ɗan adam ta tafi yanda ake so kuma ya anta kamar shan ruwa kwat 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 kwat. Kaga an samo wannan ne daga hadisin manzon Allah. Amma annabi ka ci abinci ka kwanta, annabi ya hana ka kwanciya rubda ciki, annabi ya hana ka kaza. To duk wannan abin da ka ji manzon Allah ya hana, to in ka duba da ka samu akwai addarar, akwai cutarwa wa rayuwar ɗan adam. Duk kuma abin da manzon Allah ya ce wa ɗan adam ya aikata, da ka ga akwai manfa'atul li hayatil bashar, akwai amfanarwa wa rayuwar ɗan adam. To nan su ne asnaf da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo, ya ce an haramta wa ɗan adam ya ci. In an ce abu alharamu, shine abin da in ka aikata shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama ka da laifi akai. Dama abubuwan a gurin malaman usulul fiqh kamar haka ne: akwai alwajibat, akwai almuharramat, akwai almandubat. To an halatta maka. Wannan karatun a gurin malaman usulul fiqh aka samo shi. Ad-daruratu tubihul ma'zurat, ad-daruratu tubihul ma'zurat. Abun da yake laluri ne zai iya cutar da rayuwar ɗan adam, in baka yi shi ba, ko da Allah ya haramta shi, to Allah zai iya halatta maka shi a daidai wannan gaba ɗin. Misali, baka da wani abincin da zaka iya ci a cikin daji, sai ka samu wani mushen zomo. Wannan mushen zomon shine first and last option naka. In ka an baka dama ka ɗauka ka ci, bayan ka ci ma an baka dama ka ɗauka ka yi guziri da wani, saboda in yunwan ta sake damun ka ka ci shi. To shine Allah ya ce fa man tsirra, wanda ya shiga cikin halin kakani kayi, ya shiga cikin halin ni'asu, amma ghaira bagin, wannan tafiyan da kake yin ya kasance ba tafiya ne na zalunci ba, ba haƙƙin mutane ka cika gudu ka bar garin ku kana cikin tafiya yunwa kama ka ba. In wannan ne ba halatta maka ba. Ghaira bagin kenan. Sa'annan wala adin, kuma ka zama na ba mutajawiz al haddi, ba mai ƙetare iyaka da dokokin Allah ba ne, kuma ba al Abdul abiq ba. In an ce al Abdul abiq shine bawan da ya gudu daga gurin iyayen gidansa, to kaga wannan kana nan safarun ne fi nasiyatillah, wato tafiya ne cikin sabon Allah. To in dai tafiya ne cikin sabon Allah ba a halatta maka ba. Amma kaman tafiya fatauci, ka je neman arziki, tafiya neman ilimi, tafiya jihadi, tafiya taimakon musulunci, tafiya dai na wani aiki na Allah wanda ba sabo ba, fa mun turra ghaira bagin kenan, wala adin. To Allah ce to fala isma alai, babu laifi a cikin wannan abubuwan da aka jero maka nan: almaitatu, addama, lahmal kinziri, wa ma uhilla bihi li ghairi Allah, wannan abubuwan da aka haramta maka nan. Amma in ka shiga cikin halin kakani kai, fa mun tsurra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi, babu laifi ka ɗauka ka ci, ka ɗauki guziri ma. Inna Allaha gafurun rahimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne kuma mai rahma ne. Ay yarhamu az-zunuba, yaghfiru az-zunuba, zai gafarta wannan zunuban, wa yarhamul ibada, kuma zai yi rahama wa bayi. Wa min rahmatihi an abaha al-muharramat waqt ad-darura, daga cikin rahaman Allah ne ma ya haramta mana abin da yake haramun ne a lokacin da mutum ya shiga halin larura. Shine ma'anan ad-daruratu tubihul ma'zurat. To dukkanin wannan abubuwa ar-ruksa da muka same shi, mun same shi ne fa saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zama na shari'an mu shari'atu jamalin ne, shari'a ce ta jamala. Sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya shaddada wa annabawa da al'umman da suka gabata gurin al'awamir wan nawahi, mu kuma Allah sai kaga ya sassauta mana. A zamanin Annabi Musa alaihi salamu, In mutum janaba ta same shi, ba wai ruwa dai ɗauka yayi wanka kamar yadda mu muke yi ba, a'a, dai ɗauki wani dutse ko abu mai kaushi ya ta ƙoƙawa a jikinsa har sai wannan gurin ya ɗaɗe tukunna, sai wannan fatan ya tashi. Idan kuma mutum ya yi laifi, za a zo a rubuta ƙofan gidansa, yau wane ya aikata kaza kaza, yau wane ya sha kaza, yau wane ya aikata fasikanci kaza. Sai kuma an zo an tsayar maka da haddi. Tsayar da haddin nan naka shine ka tara dukiyanka baki ɗaya, sai Allah ya turo wani gobara ya zo ya cinye wannan dukiyar, to shine alama an karɓi tubanka kenan. Wannan duk a shari'at ne wanda suka gabata, wanda shari'atu Jalalin ne tsantsa, shari'a ce ta jalala. Amma mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shari'a ta jamala, addini mai sauƙi, babu wahala. Yana cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Annabi ya ce kuke sauƙaƙewa cikin al'amura, kar kuke tsanantawa. Sa'annan bashiru, kuke yawan bishara wa al'umma, wala tunaffiru, kar ku zo kuke sa mutane suke tsorata da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka san wani ko malami ne dai wa'azi, gaba ɗaya wa'azinsa kawai bayanin jahannama yake yi, bayanin jahannama, bayanin lazza, bayanin hawiya, bayanin saƙar. Gaba ɗaya har a gama wa'azin da ga kowa ya shiga cikin tashin hankali. Wannan ba laifi ba ne, amma ba a so ya kasance ka riƙe wannan usulubin zalla tsoratar da bayi kake yi. Sai ka sa bayi suna tsorata da Allah, ma'ana irin tsoro na wani dodo, sai suna ganin kaman Allah shi kullun cikin azaba yake. Amma in ka zo ka faɗa musu to Allah na da azaba, Allah yana kaza, to sai ka ce musu fa rahaman Allah kuma ta mamaye wancan azaba din, sai kaga ka sa arraja a cikin zuciyar bawa. To addini mai sauƙi ne, addini yusrun, walan yushaddi ad-din ahadun illa ghalabahu. Addini mai sauƙi ne, ba wani wanda zai tsananta cikin addini face sai addinin ya rinjaye shi. Shi yasa wani hadisi Annabi ya ce fa augilu fihi birifqin, ku nutsa cikin addini a hankali a hankali, kuna yi kuna neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. To mun samu wannan ruksa din ne sabida shari'an Annabi sallallahu alaihi wasallama, ash-shari'atu samha as-sahla al-latifa, shari'a mai sauƙi, shari'a mai rangwame, shari'a wanda babu wahala ta ba, wato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa wahala a cikin ta ba. Inna Allaha ghafurur rahimun yara inna Allaha yaghfiru dhunuba wa yarhamu al-ibada wa min rahmatihi abaha al-muharramat waqt ad-darura. Na'am. Innal ladina
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. الله تبارك وتعالى يتي lallai innal ladhina yaktumuna ma anzalallah, wanda suke ɓoye abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, ay yukfuna sifatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama al-madhkuratu fi tawrat, wanda suke ɓoye sifofin nan na manzon Allah wanda ya zo a cikin at-taura, wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce nazalat fi ru'asa'il yahud hina katamu sifatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa na'atuhu. Yace wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala sababun nuzul nata ya sauke ta ne akan shugabannin Yahudawa wanda suke ɓoye sifofin manzon Allah wanda yake cikin at-taura. To ayoyi na Alƙur'ani nau'i guda biyu ne. Akwai ayoyin da sun ta'allaka da asbabun nuzul, akwai kuma ayoyin da ba su ta'allaka da asbabun nuzul ba. A gurin malaman ulumul Qur'an shine lokacin da wata hadisa da ta faru a zamanin manzon Allah, fi zamanin wahayi, a zamanin wahayi, to idan wannan hadisan ta faru sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taso mala'ika Jibril a turo shi Baitul Izzati, sama'id duniya kenan, sai ya ɗauko aya ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai gaban wannan. To in an zo kan ayan sai a ce sababin nuzul na wannan aya ɗin Kadiya kaza da kaza da kaza da kaza ne ta faru. Misali, a cikin Suratu Tauba Allah na ce mana, afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kazibina. To sai malamai su ce sababin nuzul na wannan aya din lokacin yaƙin Tabuka ne, yaƙin da ake ce mata Gazwatul Usra, lokacin ana cikin hali mawuyaci a Madina, babu abinci, babu abin sha, ga wahala, ga talauci, ga fari. To da a tafi yaƙi, to sai ya zamana kowa na kawo uzurinsa gurin manzon Allah. Wannan dai zo ce, ya Rasulullahi, ba zan iya zuwa yaƙi ba, bani da abin da zan bari wa iyalaina. Ya Rasulullahi, ba zan iya zuwa yaƙi ba, bani da dokin da zan hau. Ya Rasulullahi, ni majinyaci ne. Annabi kuma saboda abubuwansa, duk wanda ya zo sai annabi ya ce, to shikenan ka je, ba sai ka je ba. To a ciki akwai munafukai wanda su ba wani uzurin gaskiya, sun fake ne da wannan uzurin da annabi yake ba wa saura, sai su je ce, mu ma ya Rasulullahi muna kaza, annabi ya ce duk ku je. To sai Allah ya ce, afallahu anka ya Rasulullah lima azinta lahu hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kazibina. Kaga nan Allah ya turo Jibril ne da wannan ayan a daidai gaban da waɗannan munafukan suka aikata wannan abu. To kaga wannan shine asbabun nuzul. Ko kuma sahabban manzan Allah su tambayi manzan Allah wata mas'ala ta ilimi ko wata ƙadiyya ta shari'a. Misali, yas'alunaka anil hillati, ko misali su tambayi manzan Allah game da menene jaririn wata. Misali, yas'alunaka anil khamri wal maisiri, ya Rasulullahi, muna tambayanka ka ba mu labari maganan giya da caca. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ibn Saifi wa Huyayy bin Akhdab, wannan mutane guda uku su ne shugabannin Yahudawa wanda Allah ya saukar da wannan aya akan su. Kanu ya'khuduna min atba'ihimul hadaya, suna karɓan hadiyoyi na alkhairi na kudade daga gurin mutanen su, mabiyansu. To falamma bu'isa sayyidina Muhammadin alaihi salam, lokacin da Allah ya turo manzon Allah kuma suka tabbatar manzon Allah ya zo ne a cikin Larabawa, to khafu inqita'a tilkal manafi'i, sai suna tsoron kar wannan hadiyoyin da ake ba su na fa abar ba su. To fakatamu amra Muhammadin, sai suka ɓoye al'amuran manzon Allah da sifofin manzon Allah, wa amru shara'i'ahu, suka kuma ɓoye umarce umarce na shari'ar manzon Allah. To shine Allah faɗa mana, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, lalle wanda suke ɓoye abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin wannan littafi. Alkitabu a nan ana nufin wato at-taura kenan. Wa yashtaruna bihi samanan qalila, suna karɓan dan wani mata'in duniya dan kankani saboda wannan abin. To ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Allah ya ce waɗannan mutanen babu abin da suke ci a cikin wato cikin su face sai uta. Ma'ana a zahiri ne suna ganin suna cin dukiya ne, amma a hakika wuta suke ci. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, kuma ran alqiyama Allah ba zai kula su ba, Allah ba zai musu magana ba. In ma Allah zai musu magana, to dai musu magana ne irin na fushi, kamar yadda Allah ke cewa iksa'u fiha wala tukallimun. Sa'annan wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, ay la yutahhiruhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tsarkake su ba min danasi zunubi, daga dauda da datti irin na wannan zunubi. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai radadi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala saboda wannan kitmanul haqqi da suka yi, ɓoye gaskiyan da yake cikin at-taura. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Allah Tabaraka wa ta'ala dai sufanta mana waɗannan Yahudawan kenan wanda suke ɓoye saƙon Allah da yake cikin Attaura. Sai ce ula'ika, waɗancananka mutanen su ne alladhina ishtarawu dalalata bil huda, su ne suka canja wato shiriya da ɓata, suka ba wato suka zaɓu ɓata akan shiriya. Shine ishtarawu, ma'ana a nan iktaru, ma'ana iktaru dalalata alal huda kenan. Sun zaɓi wato su ci gaba da zama akan ɓata akan su karɓi shiriya. Sa'annan wal azaba bil maghfirati, sun zaɓi azaban Allah akan gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala.
Da mu ji a farko farkon wannan sura Allah na faɗa mana ulaika allazina ishtaraw alkitaba, a nan at-taura kenan, ya saukar da ita da gaskiya, ya bayyana sifofin manzon Allah. Amma wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, kaga wanda suka samu saɓani cikin littafin nan, wanda suke tagyiri, suke tabdili, suke tahrifi, to wa innal lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin wani rarrabuwan kayi mai matukan nisa wanda ba za su taɓa iya haɗuwa ba, wannan rarrabuwan kayi nasu. To su waɗannan alkutubus samawiyyal munazzala wanda ba alqur'ani ba, dama guda 100 ne da guda huɗu wanda Allah ya saukar daga sama. Akwai guda 60 wanda aka ba wa annabi Shisu, ɗan Annabi Adamu na ƙarshe. Akwai guda 30 wanda aka ba wa Annabi Ibrahim, Sufu Ibrahim kenan. Akwai guda 10 wanda aka ba wa Annabi Musa, Sufu Ibrahim Musa. Sa'annan akwai Attaura, Injila, Zabura, sai Qur'ani. In ka haɗa da su baka arba'atun wa mi'atu kutubin, littafi 104. To dukkanin sauran wannan littafin nan akwai abin da ake ce masa at-taghyir wa at-tahrif wa at-tabdil, ma'ana wani canjawa da wani kwaskwarima wanda ya shiga cikin su. Misali yanzu kaman a ce maka at-taura ko injila ko, da ka ga Bible akwai New Testament, akwai Old Testament ko, da ka samu maganganun cikin wannan daban, maganganun cikin wannan daban. To su Yahudu ne suka yi wannan taharifin saboda ba sa so mabiyansu su san wane ne manzon Allah. Saboda in sun bar mabiyansu sun karanta at-taura, sun karanta injila, sun karanta Bible din asali, to da kansu da su watsar da wannan addini nasu na Christianity din, su zo su rungumi manzon Allah. To su kuma ba sa so a bar wannan addinin, to duk gurin da aka ambaci sifan manzon Allah da addinin manzon Allah, to sai su gayyara wannan gurin. Shine Allah faɗa mana yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna bi guri guri suna caccanja abubuwa. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. To sun san manzon Allah amma suna boyewa ne. To amma alqur'ani daga cikin ijazi nasa, wato babban mu'jiza nasa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye shi daga tagyiri da tahrifi da tabdili. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Lallai mu muka saukar da wannan alqur'ani, kuma Allah ya ce mu da mu ci gaba da kiyaye alqur'ani. Sai ya zamana tun ran da aka sauke alqur'ani wa manzon Allah har yau ba a taɓa samun wani canji na wasali a cikin alqur'ani ba. Ba a taɓa samun canjin harafi ko canjin ɗigo a cikin alqur'ani ba. Saboda daman Allah ya ce zai kiyaye shi. Saboda kuma a tabbatar da mu'jizan manzon Allah. Saboda shine al-mu'jiza al-uzma na Annabi Muhammad, shine alqur'ani. Domin ya tabbata ya zamana kuma ba zai inqiradi ba, irin yanda mu'jizan sauran annabawa yake yin inqiradi da inqiradin wannan annabawan, to shi nau'i na mu'jizan manzon Allah al-mu'jiza ce al-baqiya al-khalida ad-da'ima. Damat ladaina fafaqat kullu mu'jizatin minan nabiyina iz ja'at wa lan tadumi muhakkamatun fama tubqina min shubahin lidhi shiqaqin wa ma tubqina min hikami ma uribat qattu illa adha min harabin a'adal aadi ilaiha mulqi salami raddat balaghatuha da'awa mu'ariduha raddal gayuri yadal jani anil hurami. Wannan fasali ne guda Imam al-Busairi ya ware shi, yana mana bayanin Alqur'ani. Laha ma'anin kamawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami fama tu'addu wa la tuhsa ajaibahu wa la tusamu alal iksari bisami, wanda duk malamai suna yawan karanta mana munaji. To amma shi wannan at-taura, injila duk an samu tahrifi a cikin sa, sun caccanja shi, ba a samun ainihin original copy din. To Allah ce zalika abin da yasa Allah dai musu wannan azaba mai radadin, kuma Allah ba zai kalle su baran alkiyama, Allah ba zai kula su ba, Allah ba zai wato ba zai tsarkake su ba. To zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi, Allah ya saukar da attauransa da gaskiya, amma wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'idin, wanda suka samu saɓani cikin wannan littafi na attaura su ne suna cikin wato rarrabuwan kai mai nisa wanda ba za su taba haɗuwa ba. Na'am. Laysal birru.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا آهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye ya ɗauko mu ya kawo mu zuwa ga wani sabon karatu kuma, ma'ana an shigo wani sabon karatu kenan. Laisal birru ko kuma laisal birra biktilafin riwayat. Warshi suna karantawa laisal birru saboda laisa tana daga cikin akwatu kana, kana wa akwatuha kuma tadkulu ala al-mubtada wal kabar ne, fatarfa'ul kabara ko kuma fatarfa'ul mubtada wa yusamma ismaha wa tansibul khabara wa yusamma khabaraha. To sai a ce laisal birrun nan ya zama ismu laisa marfu'un bid-damma. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, sai ya ce walakinnal birra a nan kuma can laisal birru a riwayan Warshu, a riwayan Hafsu laisal birra, nan sai ya ce walakinal ko kuma walakinnal birra. Kaga shi wannan lakinnan nan na daga cikin wato akhawatu inna, ita kuma inna wa akhawatuha tadkhulu ala al-mubtada'i wal khabara ne, fatansibul mubtada wa yusamma ismaha wa tarfa'ul khabara wa yusamma khabaraha. Sai ya ce walakinnal birra. Amma a riwayan Hafsi ana karantawa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billah. To duka ana karantawa. To Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Shi albirru ma'ana ismun jami'un ne li ta'ati wa a'malil khairi. Wani suna ne generalin duk wani aikin alkhairi da nagarta da kyautatawa da ihsani, to na shiga ƙarƙashin ta'arifin albirru. Albirr. Shi yasa a cikin sunan Allah akwai albarru ko ma'ana Allah nagartacce, sai ya ara sunan wa bayi ana ce musu al'abrar, nagartattun bayi. To dai salbirra nagarta ba shine an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, shine mutum ya juyar da fiskansa wato yana kallon wato gabaci ko kuma yammaci ba. Ai laysa fi'lul khairi wa amalul salihi mahsurun fi an yatawajjaha al-insanu fi salatihi jihat al-mashriqi wato aw al-maghrib. A'malul birri ba sun takaita ba ne kawai mujarradin mutum ya kalli gabar ko ya kalli yamma ba, tunda dama an mana magana akan alqibla alqibla alqibla. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walakinnal birra, haƙiƙanin nagarta shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranan alkiyama, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitaba, yayi imani da alkutubus samawiyyal munazzala, wan nabiyina, yayi imani da annabawan Allah. Sa'annan wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiyansa da yake so ya bayar akan yana son wannan dukiya din, ya bawa zawil qurba, makusantansa, wal yatama da marayu, wal masakinu da miskinai, wabnu sabili da dan tafarki kenan matafiyi wanda yake tafarkin yaki ko kuma matafiyi ma cikin wato sha'anin Allah, wasailina ko kuma mabarata, wa fir riqabi ko akan albirru ne. Sa'annan wa aqama salata, ya tsaida sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da wanda suke cika alƙawari yayin da suka ɗauki alƙawari, wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i, da wanda suke yin haƙuri a halin yaƙi da kuma hali na cuta na rashin lafiya, wa hinal ba'as. In an ce al ba'sa'u ma'ana lokacin tsananin alfaqar wal faqa, lokacin tsananin talauci. Ad-darra'u lokacin wato tsananin cuta, shine almardu wasuqum kenan. Wa hinal ba'as da lokacin yaƙi. To Allah ce ulaika allazina sadaqu, Wannan wanda muka ambato sun nan su ne masu gaskiya wanda suka yi gaskiya. Sa'annan wa ulaika humul muttaquna, wannan su ne wanda suka samu tsoron Allah, ma'ana suka sami haƙiƙanin gaya ta bautan Allah kenan, ma'ana attaqwa. Domin ita attaqwa ita ce gayan da ake so dan adam ya zo kanta. To wannan aya na laysal birru, wato ayatun ne jami'atun li jami'i a'malil khair, ta tattaro dukkanin wani abin da ya ta'allaka da ɗan adam na alkhairi, kama tun daga kan maqamul Islami zuwa ga maqamul imani zuwa ga maqamul ihsani. Duk wannan ayan ta tattaro ta mana bayani, ta mana bayanin an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita. Wannan ayan ta tattaro shi. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ita ma wannan ayan ta tattaro shi. Buniyal islamu ala khamsi: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Duk ta tattaro mana, ta mana bayanin su. To kaga wannan ayan tana magana ne a ƙashin bayan musulunci da imani. Shine ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghribi walakinil birra, ko kuma walakinnal birra man amana billah, wanda ya imani da Allah. Al-imanu billahi, imani da samuwan Allah. Sa'annan wal yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe. Wal kitabi, imani da wannan littattafan da muka faɗe su nan guda 104, dole sai ka imani da su, dukkan su littattafai ne daga wurin Allah. Wan nabiyina, da wannan annabawan nan na Allah guda 124,000. Wannan su ne adadin annabawan da Allah ya turo su. To a cikin wannan 124,000 ɗin, Allah ya ware ƙwaya 313, su ne almursalina. Su wancan al'anbiya'u ne, Allah ya ba su nubuwa, ma'ana Allah ya musu wahayi, Allah ya zaɓe su, amma kuma Allah bai tura su gurin wasu al'umma ba, sunan wannan al'anbiya'u. Su kuma wanda Allah ya ware su ya aika su zuwa gurin al'ummatai, sunansu almursalina, su ƙwaya 313 ne a cikin mutum 124,000. Don har yanzu akwai annabawan da ba taɓa jin sunansu ba ma, kuma annabawan Allah ne. Sa'an nan a cikin 313 na almursalinan nan, Allah ya kassase guda 25 ya ambace su a cikin Alkur'ani mai girma. Sa'an nan a cikin 25 Allah ya ƙara kassasewa ya cire mana ulul azmi minar rusuli. Shine Kalilullahi Annabi Ibrahim, Kalimullahi Annabi Musa, Ruhullahi Annabi Isa, Najiyullahi Annabi Nuhu, Habibullahi Annabi Muhammad. A cikin su suma ulul azmi minar rusuli din Allah ya kassase annabi shi kaɗansa. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. To wannan ba'dahum din shine Annabi Muhammadu. To kaga wannan dukka sai kai imani da su, shine wannan bi'ina kenan. Wa atal mala ala hubbihi, kaga ta dawo maka magana akan zakka. Sai ta ƙara lissafa maka wanda ake ba su zakkan nan, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafatu qulubuhum ko wal gharimina. Duka wannan asnaf din da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero mana su cikin suratul Tauba wanda ake ba su zakka, to sai ta ƙara biyo mana da su a nan, shine ala hubbihi. Wannan dukiyar da aka bayar din dukiya ne wanda kana son sa. Daman Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Zabil qurba, makusantanka, wabda bi man ta'ulu kenan, inji manzon Allah. Inda ka ba da zakka ka fara da wanda wato nauyin sai yake kanka, shine zawil qurba. Wal yatama, marayu suna daga cikin asnaf. Wal masakin, miskinai, wa ibn sabili, dan tafarki, wasailina, da mabarata, wa fi arriqab, gurin yanta wuyaye, wa iqamis salati, kaga ta dawo da kai maqamul islam, kaga an tuqima salata kenan, wa ita'iz zakati, ba da zakka, shine wa atar zakata kenan. Wal mufuna bi ahdihim, masu cika alkawari, iza ahadu, idan an ɗau alkawari da su, wasabirina, masu yin haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin halin tsananin talauci, wa darra'i, da lokacin tsananin yaƙi, wa hinal ba'si, da lokacin wato tsananin yaƙi. Al ba'sa'u tsanani na talauci, ad-darra'u tsanani na cuta, al ba'su kuma yaƙi. Ulaika alladhina sadaqu, wannan su suka samu makami na gaskiya. Sa'annan wa ulaika, waɗannan wanda muka ambace su nan, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Na muna da sauran lokacin da za mu je ayan gaba, ko kuma mintocin namu ba su da yawa? Saura minti 3. To gaskiya karatun da za mu shiga gaban zai iya ɗaukan mu tsawon lokaci. Zamu shiga bayani ne akan kadiya ta kisasi, shi kuma yana da dogon bayani insha Allah azza wa jalla. Zamu takaita a nan gurin aya na 177.
Gobe za mu tashi a aya na 178. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, har zuwa ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya yanta mu a wannan wata mai albarka, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya yafe mana, Allah ya mana rahama, magabatanmu Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka sa mu kyautata ayyukanmu. Allah duk abin da baka so Allah ka hana mu aikatawa. Allah ka sa mu amfana da lokacinmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah kuma ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kuma duk abin da muka yi na bauta Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mana ikhlasi. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا الله.